Yanzu ni na ban lissahin an kama wani, yanzu lissahin da nake an kashe wani, an kashe wani. Wallahi in na ɗauko muku takaddun ne na mutanen da nake da tabbaci wane ɗan gidan wane, gari kaza, unguwa kaza, an kashe shi, duk mai imani sai yayi bakin ciki. Abinda wannan ka ce min, wane shi ya zo yayi magana da ubana, in ji ɗan ta'addar, yana nan ɗan siyasa na jihar Sokoto, shi ya zo yayi magana da uban wannan ɗan ta'addar cewa don Allah yaron ka kwamanda na cikin kwamandodin 'yan ta'adda, yana da yara karkashi ne sun yi mutum 200, ka kira muna shi mu yi sulhu da shi a daidaita su aji makamansu. Uban wannan ɗan ta'addar ya kirawo shi. Ashe wani na ce muna ba a san 'yan ta'addar jihar Sokoto ba, ba a san su ba, an san su wallahi, an san uwayensu. Don haka don Allah in wani na wata jiha ya tsaya jiha ta yayi magana matsalar jiha ta. Wannan ɗan siyasa ya kira wannan uban wannan ɗan ta'addar, shi ko ya kira ɗanai, ya kira 'yan ta'adda, an ka taho an ka zauna. Uba ne ya ce mai ni ka baka umurni ka yadda a yi sulhu da wani gashi nan. Ya ce ya yadda ya aji makamai ne, da baki ne yake faɗin wannan maganar, tana nan na yi rikodin na aje. Kusa abin da ya faru, ya ce to bayan an yi wannan sulhun an ƙare, an kai sharaɗi da su ga abubuwan da za a kiyaye musu, gwamnati ta fara kiyaye musu, sai an ka gewayo ta bayan hwage. Kuna fahimta? An haka shi ubanai. Don Allah an bi a zauna lahiya. Ya ce to wallahi turar da an haka shi uba ne, ya ce uban nan nashi wallahi ya yi ƙarfin matsayin rai 100 Sakwato. Don haka shi in ya kama, kuna fahimta? Don Allah akwai matsala ko babu matsala? Saboda haka 'yan ta'adda na jihar Sokoto ƙyale su an kai. Ni wallahi ban ga dalili da zai sa wai wani ya ce muna za a yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Don wannan kwamanda da nika yi muku magana ra'atanin na yi magana da shi, abinda nika tambaya te ka aji makamanka, ni zan jagorance ka in haɗa ka da hukumomin tsaro, in su gamman haka so in federal government akwai hanyar da zan bi in haɗa ka, ka kawo makamanka, ka taho da tawagarka. Kusa abin da yake cewa? Kun san abin da yake cewa? Cewa yake shi wallahi maganar ya aji makamai ne bata taso ba. In zai tuba, tuba Allah zai ba, tuba na tsaro zai yi ba. To wani
Mai girma Sarkin Sharifan jihar Nasarawa kuma ɗan takarar gwamnanmu, kuma insha Allah gwamnanmu 2027, shugabannin digital duniya, a 'yan uwana abokanan tafiya na contact committee na Sarkin Sharifai for Governor, assalamu alaikum. Gode muku na abubuwan da ake yi tun da muka fara wannan abu. Ni analog ne, don za ku ga bana comment a cikin abubuwa, an yi adding nasu a duk groups ɗin, amma bana dogon comment a ciki. Kuma bayanan da duk kuka yi bayanai ne na kama hankali, da kuma akwai menene, akwai precedence, wato akwai faruwan shi a baya. Don na tuna maganan lokacin NPN, iyayenmu gaba ɗaya lokacin sun yi concentrating campaign ɗinsu a cikin gari, ashe NPP na bayan gari. Da result ya fito kawai sai kaga NPN ba ta ko ina. To kaga dole wannan darasi ne da dole mu koya. Kuma wannan tafiya
Duk wanda ya shiga da wannan bidiyo, dan Allah ya taimaka ya taya ni shi a wannan bidiyo, saboda ina son mai girma Professor Engineer Haruna Muhammad Sani daga wannan bidiyo. Update, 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 update. Al'ummar jihar Nasarawa, ina kuke? Gana ku masoyinku mai son ku sannan kuma mai kaunanku a jihar Nasarawa, mai sola, Engineer Professor Muhammad Sani Haruna masoyinku ne sannan kuma mai kaunanku ne. In za ku iya duba, Muhammad Sani Haruna mutum ne mutumin kirki, wanda sani kanku ne cewa a tenure ɗin Buhari, Injiniya Professor Muhammad Sani Haruna ya aiki ingantattu a jihar Nasarawa. Al'ummar jihar Nasarawa su ma shaida ne da cewa wannan bawan Allah ya musu aiki ba tare da ya ci kuɗinsu ba. Saboda haka muna so ku ƙara bashi dama da ya zo ya yi gwamna a jihar Nasarawa a shekarar 2027 in Ubangiji Allah ya kai mu. Saboda haka mai girma Muhammad Sani Haruna, Ubangiji Allah ya baka daman aiki kamar da kai a baya, sannan kuma Allah ya baka wannan mulkin ka muna adalci.